Rahmanir Rahim. Ami da Tauhida tana ganin su suka miƙe tsaye. Hajiya Munawwara ta tura shi gaban Tauhida, sannan ta ja Ami suka fita ta rufe musu ƙofa. Bata motsa daga inda take ba har ya iso da ita. Habar da ya ɗago da hannuwansa ta yadda idanuwansa suke cikin na juna. Kasa jurewa kallon ta yi ta rufe nata. Cikakkun gashin gira da na idanuwanta masu bashi sha'awa ya dinga kallo. Yana ji a jikinsa insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe, amma kafin nan baya jin zai taɓa mantawa da irin faɗi tashin da suka sha fama. Ba tun farkon haɗuwarsu zuwa yanzu. Hannu ya sa a bayanta ya kwanto da ita a ƙirjinsa, kusan a tare suka sauke ajiyar zuciya. Kowannensa yana jin bugun zuciyar ɗan uwansa. Kankama juna suka sake yi sosai cike da tsananin kewa. Ya sani akwai rashin kyautawa da tauye haƙƙi da ta fuskanta a tare da zaman gidansa har aurensu. Ki yi haƙuri, Tauhida. Da ƙaramar murya da ta fito a hankali ta ce, "A kan me? Mu dangina da komai, kin cancanci fiye da haka daga gare mu." Ɗago kai ta yi da murmushi ta ɗora hannunta a saitin zuciyarsa, wanda sai da ya ji ta yi wani ɗan tsalle a cikin ƙirjinsa. Zuciyarka kaɗai nake buƙata. Gaba ɗaya taki ce. Ya ɗora hannuwansa akan kafaɗinta ya ƙara da cewa, ni ma duka naki ne. Mayar da kanta ta yi ta kwantar a ƙirjinsa ba tare da ta sake magana ba. Gangar jiki da ruhinta duk sun gaji, suna buƙatar hutu. Hutu irin wanda ba za ta kasance cikin tunanin komai ba sai yadda za ta faranta wa mijinta. Yadda yake jin tausayinta, aka ita ma take jin tausayinsu su duka. Haka kawai an sako su a gaba an hana su kwanciyar hankali. Tunaninta ne ya karkato kan gidan nan da abubuwan da ta gani wanda bata fahimta ba. Kamar ya san abin da ke yawo a ranta, ya ce ta biyo shi, akwai abin da zai nuna mata. Wayar ta kawai ta ɗauka suka fito tare, yanzu babu kowa a falon, da alama sun kwanta. Tunanin bar zuwa azahar yayi sai ga Akram ya fito daga hanyar ɗakin Abba Jamalu. Sanar da shi yayi su Abba suna ɗakin Jabir, an ce su zo shi da Tauhidat. Bin bayansa suka yi har ɗakin. Shamsu na zaune jingine da filo, Khalil yana bashi ti. Ga kuma duka jama'ar da ke gidan a zazzaune. A ladabce Tauhidat ta gaishe su ta zauna a gefen Ami a kasa. Abba Jamalu ya ce ta matso kusa da shi. Kafin ta tashi Hajiya Munawwara ta zo ta riko ta har gabansa kusa da Arham. Arkam. Tauhida sunan ki ko? Abba Jamalu ya tambaye ta, ta amsa da i tare da gyaɗa kai. Murmushi wanda ya sa ta ƙara ƙaguwa da jin shi kuma waye a rayuwar Arkam. Bai bar ta da dogon tunani ba ya soma magana. Da farko godiya zan fara yi miki akan jajircewar ki wurin tsayawa akan lamuran iyalin da kulawa da su yake haƙi a wuyana. Ina roƙon Allah ya saka miki a mizani, ya saka miki da alkhairi. Bambaran kwai ta ji maganar ta saukar mishi ta saukar mata. Shi ko ya ci gaba da cewa, ko babu aure tsakaninki da Arkam, ki sani cewa mahaifi kaɗai kika rasa amma baki rasa uba ba. Kin cika ya ta kowace siga wadda duk wani mai hankali zai so a kira ki da ‘yarsa. Fata na Allah ya bamu nasara a shari'ar nan kuma ya baku zaman lafiya ke da ɗana. Kasa haƙuri ta ta duba Arkam da alamun tambaya da rikicewa. Abba Jamalu ya tambaye shi ko bai riga ya sanar da ita ba, ya amsa da bai faɗa mata ba. Faffaɗan murmushi ya yi gare ta domin ta kwantar da hankalinta, sannan ya ce da ita, Tauhida, ga sirrin da kawu no Audi na Falgoran Daji, wannan ne Jamal ɗin da Papa yake magana a kai. Wani irin kallon rashin fahimta ta yi musu baki ɗaya tana mai ƙarasa shiga ruɗani. Jamal biyu ne kenan, wannan shine ainihin buroda ɗin abbanmu. Jamalu Dini Ira Karamci sunansa. Da dukkan gaskiyarta ta ce, ban gane ba. Dariya ta basu domin ko ana iya ganin yadda take rarraba idanu tana neman ƙarin haske. Abba Jamalu da kansa ya ce bari ya yi mata bayani domin ya fuskanci Arkam yana da raunin haɗa zance mai ma'ana da Hausa. Ni ne yayan marigayi Alhaji Ibrahim Ira Karam wanda Audi ya je gidansa a madadina. Ba dan a zaune take ba, ta kila zaman yan bori za ta yi a wurin saboda yadda maganar ta da keta. Takaitaccen tarihin yadda komai ya kasance ya bata da kansa, sannan ya gabatar da iyalinsa gare ta. Rasa inda za ta kai farin ciki da mamakin ƙarfin halin Alhaji Audi ta yi. Kawai ta saka kuka. Ba ƙaramar murna ta yi ba da ta ji cewa wannan azzalumi ba jinin su Arkam ba ne. Sai yanzu ta gane manufar abubuwan da yake yi musu. Gudun ranar tonon asiri yake yi, shi yasa yake ƙoƙarin kawar da su gaba ɗaya. Arkam ya faɗa mata sunan kowa da matsayinsu gare shi. Wani irin sakin baki ta yi da ya nuna Baba Hali da aka dinga yi mata dariya. Ana haka Hajiya Manga ta sake kiranta, sai ta ba wa Arkam wayar. Me yake faruwa ne? Tun ɗazu ina ta kira baka kusa. Haƙuri ya bata ya kuma fake da abin da ya samu Shamsu a matsayin dalilin da ya sa bai iya amsa waya ba.
Haka ta dinga salati tana ƙara jinjina wa son kai da muguntar Alhaji Audi. Labarin tafiyar Mammalo Gombe da dalilin yinta ta bashi. Ya daga kai yana kallon Shamsu. Bayan sun gama wayar kowa ya tashi suna kiran gajiya da bacci ya rage daga shi sai Tauhid da Shamsu. Abinda Hajiya Manga ta faɗa masa ya sanar da shi, ya yi murmushi mai ciwo. Ba zan yi mamakin komai ba a wannan gabar. Na daɗe da gane aure na da Suwaida ba aure ne kamar na kowa ba. Amma neman lafiya ta ya fiye min sakinta ko neman wani auren. Insha Allahu yadda ka samu lafiya shi ma Aidan zai miƙe. Yanzu dama duk tsawon lokacin nan Aidan yana gidan nan na? Ya tambaye su da ɗan murmushi. Su ɗin ma murmushin suka mayar masa. Bai ga laifinsu na ɓoye masa ba, tunda yake da uba kamar Alhaji Audi ba lalle ba ne su yarda da shi kai tsaye. Yarsa da ke karan menshin ita ce babbar damuwarsa yanzu. Idan wani abu ya same ta a hannun mahaifinsa bai san inda zai saka ransa ba kuma. Daidai ya yi sakaci a kan rayuwarmu, amma an yi an yi an gama insha Allah. Arkam da Tauhida su ma tashi suka yi da nufin su bar shi ya huta. Da kun zauna ina jin kamar zan iya faɗa muku abin da ya faru a wannan daren. Shamsu ya furta da alamun gajiya sosai a tare da shi. Ka bari gobe ko dare insha Allahu idan jikinka ya ƙara ƙwari, cewar Arkam. Fita suka yi, Ami ta nuna masa ɗakinta da Hajiya Munawwara ta sa ta ɗebi duk wani kayanta mai muhimmanci domin su zauna a ciki. Momi ta ce idan ka huta Akram zai kai ka boutique siyayyar kaya. Godiya yi mata sannan ya ce zai koma wurin Shamsu don kada ya zauna shi kaɗai. Ya so bin Tauhidat amma duk rashin kunyarsa ɗakin da yake makotaka da na Momi ba wurin zuwansa ba ne. Ya sake da matarsa. Daɗin daɗawa daga shi har ita suna buƙatar hutu sosai, wanda ya tabbatar ba za su ba wa juna ba idan suna tare. Tauhida ta ji daɗin abin da ya idan har gabanta ya fara faɗuwa da farko. Da shigar ta ɗakin ko kayan jikinta bata iya tsayawa ta rage ba, bacci ya kwashe ta. Rana ta soma sanyi, Alhaji Audi ya farka da wata irin miƙa irin ta wanda ya gaji da kwanciya. Tun bai buɗe idanuwansa ba ya tuna me ya faru da shi kafin baccin nan ya ɗauke shi. Wata irin ɗagowa ya da zafinsa ya sauke idanuwansa akan kafar da jiya ya ganta a kumbure. Yi a hankali Alhaji, kada ka fama kafar. Alhaji Ari ne ya yi maganar wanda ya yi sanadin komawar Alhaji Audi ya zauna. Ya yi farin cikin ganinsa, haka zalika yana jin haushin rashin samunsa lokacin da ya so a jiya. Ba tare da tsayawa ya ga suwaye a ɗakin ba ya balbale shi da faɗa akan fitarsa jiya, bai jira ya farfaɗo ba. Tun da ka ji na ce ka zo mu je wurin oga, kai ma ka san cewa ba lafiya. Idan ma kana tunanin guduna ne a yanzu, kada ka manta in dai kwaɓata ta yi ruwa to taka sai dai ta bi iska. Hannu Alhaji Ari ya dinga dora akan bakinsa yana yi masa inkiya da yayi shiru, amma bai fasa faɗa yana kumfar baki ba. Da ya ankara da abin da yake sai ya juya ya ga Fanna ce da Aimana da Kulsum a ɗakin. Wani irin ƙazamin ashar ya kunduma mata a harzuƙe yana kai hannu zai cafko ta, ta ja baya da sauri. Da yatsa ya dinga nuna ta, jikinsa na rawa saboda masifar da ke cinsa. Ke har kin isa ki sa a yi min allurar barci wannan ai da kike gani. Ya janyo Alhaji Ari kamar wani ƙaramin ɗansa gabansa ya nuna shi a wulaƙance daga sama har ƙasa. Arziki na yake ci, ko shi ya yi min abin da kika yi jiya ba za mu kwashe da daɗi ba. Duk da ran Alhaji Ari ya ɓaci matuƙa, amma sai ya danna zuciyarsa ya ce da Fanna ta haɗa kan 'ya'yanta su tafi gida. Ita ko tozarcin da aka yi masa a gabanta da na jikokinsa ne ya ƙona mata rai. Sa'ai mana ta fara turawa waje sannan ta juyo a tsiyace ta ɗaga hannuwa sama. Insha Allahu ko me kake kullawa bayan yayi ruwa sai ya malale a ƙasa kowa ya gani. Fanna! Alhaji Ari ya daka mata tsawar da ta sanya ta fita da sauri. Haƙuri ya juya zai ba wa Alhaji Audi da ya ga ya ɗago masa hannu ya dakatar da shi. Ba abin da yake gabana ba kenan, wurin oga za mu tafi yanzu nan. Wani abin ne ya sake faruwa? Tambayar kawai sai da ta janyo wa Alhaji Audi tashin tsigar jiki saboda tuna muryar da ya ji da kuma abin da ta faɗa. Yana magana yana jin kamar a lokacin abin yake faruwa. A haka ya sanar da Alhaji Ari abin da ya faru. Shi ko ya kawar da kai gefe yana ɗan murmushin keta. Ya riga ya kai matsayin sanya yakice jikinsa daga Alhaji Audi tun da daɗewa. So yake ya samu yanci daga raini da cin zarafin da yake fuskanta a ƙarƙashinsa. Burinsa ya ga ranar da Alhaji Audi zai wulaƙanta idan asirinsa ya tono. In dai wannan ce matsalar, ya san cewa kakarsa ce ta yanke saƙa, domin ko abin da ya jima yana muradi ne zai samu wannan karin ba tare da ta hannunsa ba. Tunaninsa yake hankali kwance, ya soma jin wani zu kamar kukan ƙudan zuma a ƙofar kunnuwansa. Hannuwansa ya sa yana kaɗewa, amma sautin na ƙara matsowa cikin kunnuwan nasa. Toshe kunnuwan ya yi da abin Ya ci tura, amma maimakon ya ragu sai ya ji tamkar ya toshe kowannensu ne da ƙudan zuma a ciki. Kai Ari, kalau kake kuwa? Alhaji Audi ya tambaye shi a ɗan tsorace, sai dai bai samu amsa ba. Alhaji Ari, sautin kira ya ji da murya tana shigarsa kamar busa a cikin kunnuwansa. Bai yi saurin amsa ba sai waige da ya soma, tunda suna fuskantar juna ne shi da Alhaji Audi, kuma bai ga bakinsa ya motsa ba. Sake matsowa muryar ta yi tun kafin a kuma kiran sunan nasa ya ji gashin wuyansa ya mimmiƙe. Sau uku aka kira shi bai dai amsa ba, amma tuni ya gano mai muryar. Idanuwansa tamkar su faɗo daga cikin ramukansu saboda tsabar firgita da yi. Baffa, Baffa alƙali, ya dinga tambaya yana juyawa hagu da dama a cikin ɗakin. Shaf ya manta ina yake, kansa ya juye ba ya gane komai. Kwarai ko shine jininsa zai nemi adalci duk ranar da asirin Audi ya tono. Irin muryar da Alhaji Audi yake ji ta sanar da shi da wannan aman nata da shi kaɗai ya ishi mai sauraro shiga tashin hankali. Hannu ya ji ya sauka a kafatar sai yana girgiza shi, ya saki wata irin ƙara yana ja da baya. Kamar ɗauke nefa ɗakin yayi tsit, ya daina jin wannan kukan zuma. Idanuwansa da ya rintse da ya buɗe ya karewa ko ina kallo, amma babu kowa sai Alhaji Audi da yake bin sa da kallon mamaki. Kafin daga bisani ya yi masa tambayar bazata. Kai kuma me ta ce maka zai faru? Da fari ya hasaso cewa ko karen hauka ya cije shi bai kamata ya faɗa masa gaskiya ba, saboda abin da hakan zai janyo masa. Niyyar bagarar da zancen yayi, amma rikon da Alhaji Audi ya yi masa ba na wasa ba ne. Sannan ya kafe shi da idanuwansa da bai taɓa ganin alamun imani ya ratsa su ba. Ka riga ka san komai game da ni, kuma ko a yau na ƙara wani zan sanar da kai, saboda na san baka isa ka ci duniya ta ba. Ci gaban ka ya dogara da nawa. Ka buɗe baki ka yi magana domin mu tsara yadda za mu fuskanci oga. Yadda muryar nan ta bashi tsoro, haka yake tsoron me zai faru idan ya faɗa wa Alhaji Audi gaskiya. Yin shiru ko canza zance kuma babu inda zai kai shi, saboda in dai Alhaji Audi ya tambayi oga dole zai san gaskiyar. Dan motsa baki a hankali kalmar Alƙali Umar ta fito. Don Alhaji Audi ya ɓaci jin yadda yake magana. Hannu ya ɗaga ya cakuma wuyan rigarsa. Ina cikin wani irin yanayi kake yi min magana kamar wata kidahumar budurwa a gaban saurayi. Me kai na ce? Ya kare maganar da ɗaga murya. Sai da Fanna da ke laɓa a waje ta ji har ranta. Tun ɗazu ta tura 'yan matanta mota ta makale wai ta manto fas ɗinta. Fadan da Alhaji Audi yake yi wa mahaifinta ne ya ɓata mata rai kuma ya bata tsoro, shi yasa ta kasa tafiya. Alƙali Umar babban Hajiya Mangani na sa aka kashe shi. Waɗannan kalamai na Alhaji Ari sun saukar mata tamkar da aradu ne a tsakarka. Baya ta yi jikinta na rawa tana jiyo irin zagin da Alhaji Audi yake surfa masa kamar ɗan cikinsa. Ka manta oga ya ce a ƙarƙashi na kake, yadda ya hana ni sake kashe kowa tun tsaibana na zata kai ma ka ɗauki hakan a matsayin hanin da ya shafe ka. Hannuwansa ya ɗora a kaya ya rufe su cikin rashin sanin abin yi. Ƙarshen ta ma dalilin faruwar waɗannan lamuran kenan, tashi matafi. Gushewar tunani ne ya samu Fanna na wucin gadi, sai da ta ji an kama hannun ƙofar ɗakin za a buɗe ta dawo hayyacinta. Da ɗan gudun ta bar wurin har suka fito tana leƙen su daga maɓuyarta. Kafar Alhaji Audi babu alamun sacewa, amma a haka Alhaji Ari ya tallabo shi suka fita zuwa bakin motarsa. Motar gidansa ya hango alamun su Fanna ba su tafi ba, ya kira Kulsum da hannu zai tambaye ta ina Fanna, sai ga ta ta fito. Da yake ba ƙaramin tsorata ta yi da maganganunsa ba, kuma har lokacin bata mallaki natsuwarta ba, sai da suka so gano ta. Gaba ɗayansu tsoronsu take ji, shi yasa ta wayance da cewa Alhaji Ari akan me zai taimaka ya riko Alhaji Audi bayan abin da ya yi masa a ɗaki. Tsaki kai Alhaji Audi ya doka ya shiga motar saboda zugin da kafarsa take yi. Shi ma Alhaji Aron bai ce mata komai ba, ya buƙaci direbansa ya bashi makullin motar. Jira ta yi sai da suka fita da kamar minti 10 har Aimana na korafin ta gaji, sannan ita ma ta miƙa direban ta hannu ta karɓa makullin tasu motar. Direbobin sai suka yi sororo suna ganin ikon Allah. Tana fita daga gate ɗin asibitin ta samu gefen titi ta tsaya ta kira Hajiya Manga da rawar jiki saboda tsoro, hannuwanta sai gumi suke yi dan sau biyu wayar tana zamewa daga hannunta. Zaune take tare da su Dada da suka iso daga Kano ta ji wayar, suna da lambar juna ita da Fanna, sai dai da wuya suke waya. Mamaki ne ya kama ta ganin sunanta ya bayyana a jikin allon wayarta. Fanna na jin alamun an ɗauka bata ɓata lokaci ba ta tambaye ta kwatancen gidanta. Gidana kuma Fanna, in ce dai lafiya? Hajiya Manga ta samu kanta da jera mata tambayoyin a dalilin mamakin da ya ƙara kama ta. A raunana Fanna ta ce, ni dai ki taimaka min don Allah, ba ni da wanda zan nema sai ke. Daga bayan motar Aimana ta leko da kanta ta tsakanin kujerun gaban motar. Mami, na san inda makarantar ta Sweet Memories take, an ce gidan yana jikin school ɗin.
Farin ciki ne ya mamaye zuciyarta, ta ce, "Ga mu nan zuwa insha Allahu." Tashi Hajiya Manga ta jikinta na bata babu lafiya. "Fanna, ki faɗa min abin da ya faru." "Wallahi maganar ba ta waya ba ce, duka su biyun tsoron su nake ji. Idan na zo zan faɗa miki abin da na ji." "Wa da wa kike tsoro?" "Baba da Alha." Ihun Fanna ne ya biyo bayan abin da ta soma faɗa da na 'ya'yanta. Hajiya Manga ta dinga kiranta tana tambayar ko tana jin ta, amma sai shiru, alamun an katse wayar ya biyo baya. Cikin tashin hankali take faɗa wa su Jamal abin da Fanna ta ce da wanda take zargin ya faru. Ashe tun fitarta daga asibitin direban ya kira Alhaji Audi ya faɗa masa ta karɓi makulli. A take zuciyarsa ta bashi cewa da akwai alamar tambaya game da yadda ta fito bayan fitowarsu. Daga ina take kuma me ya hana su tafiya tun ɗazu? Umarni ya ba wa yaron da ya bi bayanta, idan karan mention ta nufa ko gidan Alhaji Ali ya ƙyale ta, amma muddin ta ɗauki hanyar wani wurin daban ya bashi damar kamo ta ya kai ta gida ya rufe kafin ya iso. Alhaji Ali bai san lokacin da ya taka birki ba da ya ji abin da za a yi wa 'yarsa. "Ina tsammanin ta ji hirar mu ne ɗazu." "'Yata ce fa Alhaji. Mutum nawa na kashe dan na kai wannan matsayin da kake tunƙaho da shi?" Wayar Alhaji Audi ce ta ɗanyi ƙarar sako saboda monitan da ya sanya a wayar Fanna da ta su Kulsum. Tracking device ya saka musu mai nuna inda mutum yake da wanda yake waya da shi. Duk motsinsu da kiran wayar su babu wanda bai sani ba. Tsoro ne na bayan fage yake yi saboda gudun kada a haɗa baki da su a yi masa wani abu. Ile kuwa sai gashi ya ga saƙon cewa ta shigar da kira ga Hajiya Manga. Babu ɓata lokaci ya hanzarin cewa direban nan ya kama ta yanzu nan, kuma kada ya bari ta ƙarasa wayar da take yi. Shaka ta ji a wuya ta taga tana cikin magana da Hajiya Manga shine ta saki wayar tare da yin ƙara. Sai Amina suka fara kuka da magiyar ya ƙyale ta, sai da ya ga ta so magalabaita ya sake ta, ya ce su koma baya su duka. Duk kuma wanda ta so yin gardama ta sani cewa akwai bindiga a jikinsa. Ko tari babu wadda ta iya yi sai bin umarni. Yana zama ya mika hannu ya ce su kawo wayoyinsu. Fanna uku gare ta, su kuma yaran bibbiyu a kujerar gaba ta mai zaman banza suka tara masa. Suna ji ya kira Alhaji Audi ya bashi tabbacin ya cika aiki. Fanna kuka kawai take yi ta runguma su Kulsum, ko me yake faruwa ba alkhairi ba ne, kuma da hannun mahaifinta a ciki, balle da saran samun ceto. Da isar su gida, direban wanda ba su san yana da wannan matsayin a gidan ba ya kira duka ma'aikatan ya sanar da su cewa Alhaji ya ce kada a bari su sake bata sai ya dawo. Duk wani kan waya na gidan kuma aka yi disconnecting ɗinsa. Laptops da tablet ɗinsu aka ƙwace, sannan aka kulle su a ɗakin Fanna. Sawu na ɗauke a yaran suka fara kuka suna tambayar ta abin da yake faruwa. Ta ce ita ma bata sani ba. Sun kusa minti 10 kafin ta tuna matar wani injiniya da yake son a bashi wata kwangila a kamfanin Alhaji Audi ta aiko mata da sabuwar iPhone wai a ba wa yara su yi game. Inda ta ijiye ta ta duba, ta ɗauko ta saka sim, amma bata san lambar Hajiya Manga da ka ba, ba kuma za ta nemi kowa a gidansu ba gudun kada Alhaji Ali ya sani. Dabara ce ta faɗo wa Aimana bayan sun fara tunanin haƙura da neman kowa. Email address ɗinta ta saka ta buɗe internet service ɗin wayar da shi. Allah ya sa Fanna ba ta jefar da ɗan fakitin sim ɗin ba, da shi ta yi amfani wurin kwafar lambar layin. Data ta saya daga akawun ɗinta ta saka wa layin, nan da nan ta samu damar shiga yanar gizo. Kulsum da Fanna sai mamakin ta suka yi, tana ta danne danne sun kasa gane mai take yi. Akawun ɗinta na Facebook ta buɗe, abin da ya bakanta ran Fanna ta hau ta masifa. "Momi, tsaya mana in karasa." Ai mana ta dakatar da ita ta hanyar kaucewa kafin ta kai mata duka aka. Jamaluddin Ibrahim Karam ta rubuta ta danna search, sai dai bata samu mai wannan suna a Facebook din ba. Ta canza zuwa Jamal, nan ma babu. Karam ta rubuta shi kadai, sai ga sunan Arkam da ya buɗe da AI Karam. Ta shiga cikin abokan nan ta gano Tarantula mai karamci, sunan da Jamal ya buɗe akawun da shi, da hotonsa ta gane shi. Nan ta buɗe Facebook Messenger ta danna masa kira. Sama da awa guda suna jimamin dalilin kiran Fanna da ihun da ta yi, ya ji kira da irin sautin shigar kira daga Facebook Messenger. Lokacin ya koma ɗakin sai ya ɗan kwanta ya matsa fuska idan bai san waye zai kira shi ta nan ba. Ya miƙa hannu ya ɗauko wayar, sai ga Umma Aimana Audi Karam ya bayyana. Kiran har ya kusan tsinke a lokacin da ya ɗauki wayar. Ya yi sauri ya amsa kiran. "Hello," ya ce da matuƙar mamaki akan fuskarsa. Aimana sai ta miƙa wa Fanna wayar, ta koma kusa da yayarta ta zauna. Ban ɗaki ta shige ta rufe da makulli ta yadda ko an shigo za ta karasa magana kafin a buɗe ta. "Jamal, ina Hajiya?" Antike ce, ka faɗa mata ta taimaka mana, ni da Kulsum rayuwar mu tana cikin hatsari. Ki kira Alhaji Ari mana, ya ce da guntun tsakinsa don ya zata magana ce mai muhimmanci. Gudun kada ya katsa kiran ta yi magana da sauri. "Na san wanda ya sa aka kashe alkali, Baffa alkali, baffan Hajiya." Zabura yayi ya tashi tsaye ya lalubo makullin motarsa. Roƙon ya fito da su daga ƙaramin shan ta yi, ya ce ta kwantar da hankalinta, gashi nan zuwa.
Ɗakin Hajiya Manga ya je ya faɗa mata wayarsu da Fanna, amma bai yi zancen ta ce ta san wanda ya kashe Baffa ba, kuma har Alhaji Ari ɗin take jin tsoro. Ta ce da rashin yarda. Haka dai ta ce nan da alamun tana cikin tashin hankali. Zuciyarta rabewa ta yi biyu, wani sashin yana gazgata Fanna na neman taimako, yayin da ɗayan sashin yake gudun kada ya zama na tarko ne Alhaji Audi ya ɗana musu. Rufe ido kawai ta yi ta ce masa ya koma ya zauna, za ta je da kanta. Idan akwai matsala gara koma mai ya same ta akan shi. Ransa bai so haka ba, da takaici ya kama shi. Yanzu nan na ni ban isa na yi miki wani abu na gwaninta ba, komai sai dai ki yi da kanki kamar kin rasa gata. Kwalla ke shirin zubo masa ya barta, saboda ko ya hana ta ba zai iya hana wata taruwa ba. Tambayar da ta karyar mata da zuciya yi mata. Nanna, ko ba ni da amfani, ki bani dama in yi wani abu da zaki yi alfahari da shi. A tausashe ta kira sunan shi, ita ma kwallar na zubo mata. Jamal. Ja da baya ya dinga yi, bai bari hannunta ya taba shi ba, yana cewa na san ni na jawo wa kaina da nake jin maganar ki akan shaye-shaye. Ban taɓa yin wani abu da zaki yi alfahari da shi ba. Yanzu kuma ko baccin kirki ma kun kasa yi duka saboda ni. To mai saurare, bari mu dakata.